Amma su waye ake suke ba mu umarni mu bi? Irin wayannan shugabannin da muke da su a ƙasa? Ba su ba ne. Shugabannin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu umarni mu bi su ne wa'inda suke hukunci da dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Gwamnati gaskiya ba. An fahimta? Ba za a faɗa mata gwamnati gaskiya akan mimbari ba. Amma wannan irinsu ne za a ce ba a faɗa ma gwamnati gaskiya ta yi zalunci? Zalunci suka yi, azzalumai ne. Allah ya faɗa mana wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. Duk wani gwamna ko wani shugaba wanda baya hukunci da abin da Allah ya saukar, humuz zalimun, su ne me? Su ne azzalimai. Fa ulaika humul fasiqun. Allah ya ce su ne fasikai. Yana daga cikin abin da za ku ga shugaba ya zauna ya tashi tsaye yana tika rawa a matsayin shugaban hukumar Muslim Muslim, yana tika rawa yana cashewa, amma kuma sallah a zaune yake yi. Ku duba rashin mutunci. Allah shine abokin wasan shi? Ba a fara sallar ba sai da aka zo za a yaudari talakawa aka ce Muslim Muslim. Saboda haka wallahi ina ba ku shawara, ina ba mu shawara, idan kana da 'ya'ya guda 10 a gida, to dukkansu sikatin zaɓe, dukkansu sikatin zaɓe. Dan wannan zaɓe da zai zo za ku sha mamaki. Idan kuka ce za ku zauna ba za ku yi ba, to sai kun shekara ƙila 40 30 kuna cikin wannan bala'i. Muna kallo abin da yake faruwa. Wannan gwamnatin ba shi yake juya gwamnatin ba, matarsa ce. An ce dai Muslim Muslim ne, amma duk mukarraban Muslim din wani Kirista yake cewa mu an ce mana wannan Muslim Muslim, mu mun ɗauka har muka yi zafi akan cewa ba a isa ai Muslim Muslim. Ashe gwamnatin ta Kirista za ta zama ministan Abuja Kirista, shugaban sojoji gaba ɗaya Kirista, Chief of Defense Staff kenan ko Christopher Gabriel Musa ko, sai wa, sai Labaja shugaban 'yan sanda duk gasu nan aka dinga zubawa. To me ya rage wa musulmi kenan? Vice president kawai ya rage wa musulmi, don president din ma muna kokonto. Wanda ya kasa juya ƴaƴansa, wanda ya kasa juya ƴaƴansa a matsayinsu na ƴaƴansa, ya ce addini na dole za ku bi, ta ya zai iya juya ƙasarsa? Ba sai iya ba. Lokacin da aka ma Najeriya ƙasa mulki, daga lokacin da Turawa suka saki Najeriya zuwa yau, lokacin da Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa, mun girme shi, shekaran shi nawa ya zama shugaban ƙasa? Ya yi aikin da wallahi din Najeriya ba a yi shugaban da ya yi aikin da ya yi ba. Iyayenmu sun ba mu labari. Iyayenmu sun ba mu labari. Amma a yanzu fa sun tsufa, an yi mulkin farko da su, sannan kuma har yanzu sun ce sai sun siɗe, in sun siɗe ‘ya'yansu za su kawo. Mu kenan mun zama a bayi kenan, bayin da bayin mulkin mallaka sun fi mu ‘yanci. To gara mu tashi, matasa a tashi. Ba za ka taɓa haɗa kuzarin matashi da dattijo ba. In zan yi gudun kilomita 2 ban tsaya ba, dattijo ba zai iya gudun kilomita mita 50 ba. To, kaji ma an ce ko mita 3 dai, mita 3 ma. To kaga ni ko zan iya gudu tun daga nan har zuwa Usman ban tsaya ba. A matsayina na matashi zan ta gudu ina jogging har in kai ban tsaya ba. Amma dattijo fa, sannan sai bin tunanin matashi da na dattijo ba ɗaya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, har da annabawan da ma Allah ya aiko su a matsayin ƙananan yara. Mun sani Allah ya ce mana wa atainahul hukma sabiyya.
Akwai annabin da Allah ya bashi ne annabta tun yana ƙaramin yaro, shine Annabi Yahya. Wa ata mun bashi annabta, alhukum ay annubuwa, mun bashi annabta tun yana ƙaramin yaro. Ina fata an fahimta. Sannan kuma akwai Annabi Isa, tace ku tambaye shi, gashi nan ku tambaye shi. Fa asharat ilai, sai ta nuni zuwa gare shi. Qala inni Abdullahi atani alkitab. Yana jariri. Kaga duk wani malamin da zai zo ya ce ma bai yi bincike ba, bai karanta Alkur'ani, a ce ba wa wani annabta sai ya kai shekara 40. Ai 40 ba matashi ba ne. Wa ya ce ma 40 ba matashi ba ne? Ko sununul manaya bai fada ba. Akwai sununul manaya shine kaman daga shekara 40, shekara 45 zuwa sama, ma'ana an tafi gangara. Yakka ka aurar da ita, ‘ya'yanka wannan yana university, wannan yana kaza, kana ƙoƙarin hidimar makarantar wancan. Ina fata an gane. Ka shiga sununul manaya kenan. Amma wanda yake shekara 40 bai fada sununul manaya ba, shi ma dai yana cikin me? Yana cikin ɓangaren matasa. Ina fata an fahimta. Sayyidina Umar ya zama khalifa yana matashi. Sayyidina Ali ya zama khalifa shi ma yana matashi. Duk kuma duk duniya ba a taɓa samun shugaba irin Sayyidina Umar ba. Duk duniya shugaba ba annabi ba, wanda saboda adalcinsa yake kuka yake cewa ya rantse da Allah. Sayyidina Ali ne yake ce mai ya huta, ya kaskantar da shugabannin da za su zo a bayan shi. Sayyidina Umar da kanshi yake zuwa yana wanke raƙuman sadaka. Raƙuman baitul mali ya je ya cire alkyabba, ya wanke su tas, ya musu aski, ya gyara su. Sayyidina Ali ya ce ka kaska ya amirul mu'minin, ka kaskantar da shugabannin da za su zo nan gaba. Ya ce na rantse da Allah, da a ce jaki zai yi tuntube, jaki zai yi tuntube a Iraki, ban gyara hanyarsa ba, ina jin tsoron in je in haɗa da Allah a dalilin tuntuɓen nan da jaki yayi a Iraki, ban gyara hanyarsa ba. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. Allah tabaraka ta'ala ya hukunta cewa kada mu bauta wa kowa sai wa? Sai shi.